Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, Malam Abba Kwamfuta, ya ƙoƙari kuma yaya haƙuri. Masha Allahu. Akwai wasu abubuwa haka da suke ɗan faruwa, an ɗan kikkira ne gurare daban-daban cewa kuna ɗan musayar yawu haka da wasu mutane akan wani aiki da kake yi. To ko ba komai na san dai Malam Abba, alhamdulillahi, al'amuranka kana yi ne don Allah, kuma ba wani ne yake biyan ka ba. Daga cikin waɗanda ake ganin kaman ko sun ɗauki nauyinka ne suna biyan ka kana yin wasu abubuwa, kai ka sani, Allah ya sani a cewa ba wani abu da wani mutum yake baka. Kuma su kansu masu sukanka da ya kamata su gane, tunda sun yi tunanin cewa ai kuɗi ne ake baka, shi yasa suke maka, suka yi taimaka tayi da kuɗi da kayan aiki da sauran wasu abubuwa. Ba san cewa kana yin abinka ne a dan Allah ba. To ina taye-tayen da suka yi ma baka karɓa musu ba. To shine yasa yanayin kuma ƙila suka canza, suka mai da abin bari su rinƙa bin lagonka da ayyukanka ɗaiɗaiku suna ɗaukowa wajen ganin cimma wasu muradai nasu. To ni a nan abin da zan maka nuni da shi na farko, ka dage ka zama mai ba da gudunmawa ga Sayyid a wajen ci gaban al'amuransa, ba mai ba da gudunmawa wajen daƙile al'amura na tafiyar wannan harka ba. Na san an yi wani lokaci da aka yi kwatankwacin irin wannan hayaniya a kanka, na manta da yi wani maudu'i ne, har Sheikh Turi, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya kira ka yake ce maka ya ga ana ta maganganu a kanka. To da yake wancan lokacin abin bai shafi kwatankwacin irin wannan na yanzu ba ne, tunda wancan lokacin ka ce mun shi Sheikh Turi ya ce maka ne ina ruwanka da mutane, su suka sa ka, Imam Mahdi kake wa aiki, za ka daina ne? Kaga ka ce mini kaman irin wannan abin ya gaya ma, ma'ana ya ƙarfafa ka ne cewa ka ci gaba da abin da kake, domin a wannan lokacin inda akwai abin da ya zama kure zai maka magana ne. To sai ce maka ina ruwanka da mutane, Imam Mahdi kake.
Yunusa Sani mai isar mana sako, a ani Abba Kwamfuta roƙo, zana haɗa da shi idan na yi roƙo, ba Almahadi yake yi wa hidima ɗan Fatima.
Ka kai da kake da certificate daga bakin Auliya Allah, kaga bai kamata a ce kuma ka ba da ƙofa ta wani gefe ba. To ni yanzu tsokacin da nake so na yi maka, akwai abin da yake faruwa ɗin a yanzu, kuma aka yi rashin sa'a ya haɗe da wani target da ita gefen jahiliya har wala take yi a yanzu. Sun yi akan Ashura, ta wuce Sokoto ne kawai ya zamantana cewa sun iya yin wani abu, amma bisa yanda labarai suka gabata shine cewa sun tsara a Ashura irin abin da suka yi a Sokoto, kowane gari sai sun yi wannan abun, ƙauye yake ko birni. Kaga kwamishinan 'yan sanda ya fito ya bayyana cewa wai 'yan uwa suna rigima ne da mutanen gari suka zo za su raba, alhalin tsarin da suka yi dama sun tsara ya zamo sun zuba mutanensu a gefe, sun zuba mutanensu cikin 'yan uwa. In ana tafiya ɓangaren mutanensu nan na gefe su tsokani mutanensu na cikin 'yan uwa, sai su fita su kaure da rigima, sai a ce a mutanen gari ne suke rigima da 'yan uwa. To sai zaman tana cewa wannan abun bai iya yiwuwan musu ba. To yanzu makirtin da suka shirya wa yawmul arba'ina shine cewa sun tsara irin dai kwatankwacin wancan da suka tsara na muzahara Ashura ranar 10 ga wata, amma shi wannan hamma da ɗan ƙari, tunda shi a wannan abun da suka tsara cewa rigiman in ma bata yiwu tsakanin 'yan uwa da mutanen gari ba, za su yi ƙoƙari su samar da rigima tsakanin 'yan uwa a junanmu. Misali, ya zama rigima ana yi ne a cikin gida. Nasu tsarin suna so in an tafi hanyar yawmul arba'ina, in ba su iya hanawa a fita ba daga gari, ma'ana rigima cikin 'yan uwan bata yiwu ba kenan. To za su zuba mutanensu har wala yau ya zama suna bin 'yan uwa da yake sun ɗauka za a tafi ƙila ba tsari ne, tunda sun riga sun zuba mutanensu wanda suke cewa ba wani jagoranci, ba wani nizami, A nan kamar mu nan Kano dai kaga ai zai zama maka aya ne daga faruwar hatsaniyar da ake yi, sun lalata al'amuran nizamin halka zuwa su majalisi da su tsarin zones da ake yi. In an fito da za ga ana ɗaga katakwayya, in kun zo za ku zo a majalisance, za ku zo halka a halka, kuma ku fito a halkance a halka. Sannan in zone ne su ma kowa in ya zo ya san ɗan zone ɗinsu, ya san ɗan halkar su, ya san ɗan majalisin su. Mutanen nan suka rusa. To ina ganin jahiliya tana tunanin cewa ƙila har yanzu wannan aikin da suka yi musu yana nan, cewa za mu fito ba tsari. Shi yasa suka tsaro cewa za su zubo mutanen su su shigo cikin wasu a gefe. Amma abin da za su yi musu shine duk garin da muka je ya da zango muka yi ko wuciya zami, za su yi ƙoƙari mutanen su na cikin na waje wanda za su fake a cikin mutanen gari a matsayin 'yan kallo ne, su tsokani nasu har wala wanda suke kan su na cikin 'yan uwa, sai su fita su kaure da rigima. A rigimar tasu ba tsarin su kashe junansu, ba tsarin kuma su kashe wani a cikin 'yan uwa, amma dai akwai tsarin kashe mutanen gari waɗanda ake ratsawa ta garuruwansu. Sai su ba da labarin cewa 'yan shi'a suna rigima a junansu, sun kashe musu mutum a gari, sun kashe mutum kaza a gari kaza da suka je za su wuce. Kaga 'yan wannan garin sai su ɗauki matakin, musamman dai abin da ya shafi irin su Kura da Yada Kwari, su Tambarawa da Ƙarfi ɗin nan. Kaga daman tun da ɓangare ne da ya suna akwai irin dakarun 'yan tauri ɗin nan. To kaga inda aka ce ɗayan wannan ya faru, musamman ko a ce a Kura, to kaga lamari zai dagule ana a ce 'yan shi'a sun zo sun kashe musu mutum a garinsu, alhalin gwamnati ta zo mutanen ta a ciki kuma su za su yi wannan aikin. To na misali wannan kaga abin da nake so in an karar da kai kenan a kai. To idan ya zamo mutanen nan ta gefen ba su samu nasara ba, to ta cikinmu yanzu wannan abin da yake faruwa na batun cewa na ji an ce ko ka yi wani abin nan hiramai ne na intifada, ka sa hoton Sheikh Yakubu Yahaya, ka sa na Sheikh Adamu Tsoho Jos, kuma wai a ciki kila an ce har da nawa ma ka sa hoton. To kaga misali yanzu in ba su da kafar da za su yi rigima a cikin mu, sun samu dama. Idan suka ganka ko ka baza ko kuma wani ya yafo irin wannan mayafin, ruwan maƙiyin wannan abun ɗin ne ya zo ya kama mai wannan mayafin da kokowa ko ya ce zai ƙwace. To kaga ƙilan ta dalilin wannan sai ya zama sun samu damar da suke so, abin da zai faru a cikin hanyar tafiya arba'ina ya faru. To ya kamata a tsaya a yi nazari, a yi tunani sosai sosai. In ma wani ne ya baka shawara cewa ka yi wannan a hiramai, to lallai ka tsaya ka yi masa kallon tsaf, ko wane ne shi ya baka shawarar ka yi wannan hiramai ɗin, ko da ko yana nuna shi ko masoyi ne ga su Sheikh Yakubu ko su Sheikh Adamu Tsoho Jos, ko ba komai kaga wannan ɗin ya jawo haka ka su bayan Allah ne ba ruwansu da kowa, amma kasa ya zama ana ɗan maganganu a kansu, wasu ma har da ɗan cin fuskar su, bai kamata ba. Amma kamar ni kaga tun da dama mutum ne mai laifi, na riga na yi shura a idanun su waɗanda suka ga ya kamata a ce suna rigima da mu. To kaga wannan ba wai wani abu ne dan kuma mutum ko yayi ni ya zaga kaga da sauƙi. Inda a ce ni kaɗai ne a cikin wannan al'amarin ba za ni damu ba, amma kasanto su Malam Yakubu kaga ba abokan wasa ba, abun ai wasa da su ba ne ba, su Malam Adamu Tsoho da sauran waɗanda kasa da ake magana a kai. To wannan abun zai ba wa ita jahiliya dama, mutanensu da suke a cikinmu su fake da cewa kai wani abu ne wanda ya saba wa harka, su zo su tada yamutsi a cikin uwa. Kuma kun san mutanen nan da farin sani yawo suke da makamai, wuƙaƙensu a ƙugu, ko kaga duk inda suka je suka yi ɓarna, mutanen gari sai kashe ko ma wani ne da cikin yan uwa, abin da za a yaɗa a duniya cewa shine yan uwa suna rigima a junan su misali. To ya kamata kada ya zamo ka yarda ka zama sila na wannan abin da yake faruwa, cewa a yi rigima dalilin cewa ai Abba ne ya je yo kaza yo kaza yo kaza ya zo ya raba cikin yan uwa. Kaga zai zamo ba haka ake buƙata ba. Idan wasu ne su akan kansu ma suka ce kai musu, ko a garinsu ko wasu 'yan gurbi suke so za su yi amfani da shi, to su ma kamata su yi nazari da halin da muke a ciki, cewa in ma mutum yana da wannan mayafin to bai kamata ya sa ba. A yi iya wanda aka sani. Kaga daman hoton Sayyidina aka sani sai na Imamu Husaini. In baka manta ba, shekara 6 ko in ce 7 baya da ta wuce, hatta a masallacin Fage akwai wanda suka bi da sanarwa cewa a tuta da ake yawo da ita a daina fitowa da mai irin hoton nan da ake sa hoto, za ga hoton Imamu Husaini ko wani ne hoto makamancin haka. Su a ra'ayin suna ganin cewa bai dace ba, wasu suna mana kallon ko kiristoci ne da sauransu, wanda kuma duk wannan ba shi ne target ba. To kaga wannan bai iya hannuwa ba. To wannan din ya kamata a ce ka tsaya ka yi tunani a kai sosai. Ko da wasu ne suka sa ka za su yi amfani da shi su a yankin su kai musu, To ina ganin cewa ya kamata su ma su tsaya su yi tunani sosai akan abu. In ma mutum zai amfani da shi, to dai ya zamo cewa an kauce wa al'amarin yawmul arba'ina, domin tabbas akwai makirci gagarumi akan al'amarin yawmul arba'ina. Kuma in so samu ne, su ba su buƙatar ita gwamnati ta amfani da bindiga ko wani abu, a'a, mai da abin rigima tsakaninmu a junanmu ko kuma da mutanen gari. To kuma kaga wannan ba shine haƙiƙanin adalci ba. Inda za su yi wa kansu adalci, kuskuren da suka yi na baya da ya kamata a ce yanzu su nema kansu afuwa ne wajen Allah da al'umma da suke ruɗatta. To amma na ga alama su suna so su ci gaba ne. To insha Allahu, ta gefen mu ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun kaucewa ire-iren waɗannan abubuwan da suke yi. Malam Abba, sai ya zama an tsaya an yi nazari akan wannan al'amarin. Yaran su da suka zuba su yi musu aiki a cikin mu, to fafur su sun samu gaba yanzu. Kuma kaga ana iya cewa kai ne ka ba su wannan damar kenan. A bar su a iya abin da aka saba. Jawabai ne na su Sayyid da su Malam Yakubu da sauran wasu abubuwa dai da kasan duk wannan al'amura ne da ya zamo daruriya ta harka, wannan ba matsala. Amma batun ka buga hoton wani ko ka yi fasta ko kai kaga dai da aka dinga fama akan fasta su Sheikh Turi, yanda aka dinga gogoriyo da mutane, wasu zo su ce kaza, wani lokacin ma sai an buɗe ana sayarwa, a ba da umarni duk a ebe su, a kawar da su daga inda ake sayarwa. To wannan kaga ba ƙaramin abun takaici ba ne bai zamo a cikin mu ana samun wannan al'amari. Shi al'amarin mu wannan da ya shafi cikin gida a Kano, duk kowa abin da yake mu muna yi ne don lahiran mu, ka gani ko? Kuma ƙoƙarin mu ga mun gyara lahiran mu ita ce ta sa muke yin abin da muke. Ba wani ne yake biyan mu ko yake ba mu kuɗi, kamar yadda kai kanka ka san cewa ba wani ne a cikin wanda ake zargin suna baka kuɗi yake baka ba, tunda ko ba komai ma sa gaskata ka, tunda sun taya ka da kuɗi ka ƙi karɓa. To amma dai wannan ya kamata mu yi nazari da kyau sosai. Lallai tabbas akwai makirci, kuma shi yasa ma suka buɗe fiƙoƙinsu akan wannan abin da kai ɗin. To da abin da kaga ka yi sai iya zama tunziri, ana iya jayewa. Amma akwai abin da ya zama wajibi ne ba za a ƙyale ba, ka gane, kamar surutai da suke akan al'amarin wai ko an ƙi a zo a haɗa kai da wani. To shi batun haɗa kai kaga su ne suka ware ai dama, ka gani ko? Akwai Harisawa suka yi nasu, akwai Isma suka yi nasu, akwai Mu'assasatu Shahada suka yi nasu, akwai abubuwa da daman gaske. To yanzu kaga tun da aka yi wannan magana, inda da gaske suke, to ya kamata kuma musamman ma babban haɗarin da suke ciya da umarnin Sayyid ne suke yi. Kaga yanzu kuma ta bayyana cewa ba wani, mu dama muna da yaƙini cewa ƙarya ne, sai da ba zai zama tana cewa wannan a maganarsa ba ne abubuwan da suke faɗa. A zo a yi kaza, a yi kaza, a ce sai ne ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a ce sai ne ya ce a yi kaza. To kaga bai dace a ce wannan al'amari ya zamo ya fito ta gefen mu ba. In batun haɗa kai ne, su ya kamata a ce ai sun dawo. Amma abin da suke so in an haɗu abuwa maƙaryaci, fasiki, fajiri, mara kunya, kaga ba zai yiwu ba. Inda gaske ne sun gaskata da maganganun da sai da ya musu, to duk wani abu da suka san an kawo musu an ce musu daga Sayyid ne, ko an zo an ce su yi Sayyid ne ya ce a yi, sai su ajiye, su da cikin yan uwa, su zama irin kowa, su saurari jawabi daga ma'abuta harka waɗanda suke tafiyar da harka a yanzu. To amma su wannan ba shine hadafinsu ba. Yawwa, su wannan ba shine hadafinsu. Hadafinsu su dai su ga sun zama manya-manya abun bi, ko da kuwa bisa kuskure suke. Kuma kaga wannan ba shine karantarwar Sayyid ba. Abubuwan da duk suka zo suka ga ya cewa Sayyid ne ya ce su yi kaza, ko ya ce kar wani kaza ya ƙara magana, kar wani kaza ya ƙara yin magana akan harka, kaga duk wannan ta bayyana cewa ƙarya ne. To wa yake biyayya ga maƙaryaci? Na san an taɓa tattaunawa da Sayyid kamar malamai ɓangaren a yankin Iran ɗin ne ko Iraki, cewa akai ya samu nasara wajen al'ummar da ya same ta miliyoyi wadda take kan wata aƙida, kuma lokaci guda iya gabatar musu da abin nan bayani na iyalan gidan manzon Allah, kuma sai ya karɓa. Sai da ya ce mutanen mu sun aminta da mu, ba ma musu ƙarya. To kaga kuma in maƙaryaci zai iya yawa ya zama wakilin mutumin da baya ƙarya, mara gaskiya ya zama wakilin mai gaskiya, zai iya yiwa maha'inci ya zama wakilin wanda bai ha'inci? Ba zai yiwu ba. Kuma ta yaya za a gamsu da su idan da abubuwan da suka faɗa na baya ƙarya ne daga waƙiya zuwa ran da sai da yi wannan jawabin?
To yanzu ne za su ɗora gaskiya? Kuma yanzu abin da suka ci gaba da yi shine gaskiya? To wannan shine duk maganganu akan wannan shi ma kaga a ajiye, kowa lahira sai yake yi, kuma kowa ya san abin da yake yi. Kuma ba wai muna yi ne don mu burge mutane ko na makamancin haka ba. Amma dai ko ba ko muna so mu kuɓuta da imaninmu ne gaba ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ina ganin shine dai ɗan takaitaccen abin da zan iya cewa da kai Malam Abba. Ya kamata a tsaya a dubi wannan abin da idan basira, kada ya zamo an yi abin da ya zama ya lalata maka ibadarka. Bauta ce muke zuwa ga Allah, tabligi kake duk abin da kake. Kaga kamar yadda kake cewa aikin ka kai ne mai yaɗa cas da asko. To wannan shine, ka san cas da as kuma kaga kowace tana da ma'anarta. In kaga fitina zaka ce mata as, duk ba ya san me ake nufi da as ai can, ka gane ko?
Abba Kwamfuta me yaɗa cas da as kai.
Abba Kwamfuta namu na Uzairiya guru.
Ko sun ce in gaya maka cewa wai ko a barranta ga abin da kake ci. To ai kaga abin da ba ni na sa a yi ba, Malam Yakubu ba shi ya sa a yi ba, kuma sannan in mutum ya yi shi kuma da kyakkyawan zato ne, kaga ba cewa za a yi wai ba ruwanmu da shi ba, da ruwanmu har da tsaki. Amma dai shi abin da aka yi ɗin ya kamata a tsaya a yi tunani a kansa sosai sosai. Yawwa, to wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ƙara basira da hanyoyi na abubuwa na isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa Imam Hussein ya sa maka hannu a cikin al'amuranka. Mu dai ba abin da za mu ce da kai face Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Amma ta wannan gefen da ya kamata a yi wa mutane rahama. In aka fito da wannan abun lallai zai iya wasu su fake da shi, ko kowar ƙwace hiramin intifada mai hoton wani wanda ba a so su fake da shi su aukar da abin da suke so su aukar da shi a al'amarin da ya shafi yawmul arba'ina. To kaga kuma ya kamata duk wata hanya da muka san za ta taimake su mun kauce mata insha Allah. Allah ta'ala ya shirye mu, ya taimaki Sayyid, ya dafa masa, ya rusa maƙiyansa na cikin gida da na waje. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya da shi da Malama Zina. Na manta da wani abu, batun cewa Malam Hezekilu an ce yayi wani rubutu, to shi ma ya kamata a ce ya lura sosai sosai. Bai kamata a ce saboda wani mutum yana tsokana ka ba kuma ka yadda ya amfani da kai ka saki hanya kai wata magana. Na ji an ce yayi wata magana, ban gani ba dai ban ji ba. To amma dai ya kamata mutum ya san me yake yi. Waɗannan mutanen da gaske suke faɗa suke yi da Saidu, yawwa faɗa suke yi da Saidu, so suke lalle ya zama duk da ya fito a yanzu to al'amarin ya mutse. To kuma gaskiyar magana su ne za su ya mutse, su ne za su lalace. Wannan shiru ɗin ma da sai dai ita ma kanta magana ce. To Allah Maɗaukakin sarki ya shiriritar da al'amuransu, ya lalata al'amuransu. Duk mai nufin harka da wani mummunan yanayi, Allah ya mai da mummunan yanayin a kansa. Mai nufin harka da kyakkyawan yanayi da kyakkyawan nizami, to shi ma Allah ya nazzama masa al'amuransa, Allah ya jagorance shi, Allah ya masa albarka. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abba, ai mana afuwa.